Tsintar aya kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muryar yarinyar ne ya dawo shi daga duniya tunanin da ya je na wucin gadi. Kar ka ƙona min ƙafata, ban maka komai ba, ka yi haƙuri don Allah, kar ka min fyaɗe. Kar ka zo kusa da ni, ku rabu da ni, kar ku keta min haddina. Ni ba 'yar iska bace ba, don Allah ka yi haƙuri. Wani uban ihu ta saka su kuma ta farka a zabure. Ganin mutane akan ta kuma duk maza ya sanya ta azamar rufe jikinta da ke a bayyane. Sannan ta soma gyara zaninta tana kuka sosai. Kalaman da take furta su ne suka tabbatar da zargin da ke zuciyar Hamud kan cewa haɗa baki aka yi da ita ake shirin cutar da shi. Sannan tsawon dare yana tare da ita amma bata farka ba sai da suka shigo. Wannan duk shiri ne. Salati wurin ya ɗauka, manyan fada suka dinga tsinewa Hamud. Sai da surutu ya lafa sannan mai martaba ya taka har wurin da yarinyar take yana kallon ta. Ki kwantar da hankalinki yarinya, nan wurin kina wurin da za mu kwatar miki haƙƙinki ne da tsare mutuncinki. Kina hannun iyaye wanda ba su da iyaye. Kina hannun iyayen wanda ba su da iyaye. Cikin kuka ta ce, hijabi na za ku bani in tafi don Allah. Idan ɗan Galadima ne ya sauka akan tafukan kafanta ya hau salati. Mai martaba, kalli kafafun yarinyar nan, wai anya akwai imani akan Hamud kuwa? Haba mana, sai magana kar ya kona mata kafa take, ita dai sai kuka take, su ko mutane sai leƙen kafar ta suke. Suna karawa da salati. Sallamar kowa mai martaba ya tura aka kira masa jakadiya. Ya rage a ɗakin iya shine da kuma Mahmud ɗin sai yar shara. Kallon sosai mai martaba ya mata sannan ya ce, ka sauƙaƙa abubuwa sosai a gare ni Hamud, na gode da baka bari muka zo wannan lokacin cikin sauƙi. Da ka bari muka zo wannan lokacin cikin sauƙi, ka ji ko? Har lokacin kallon sa yake baya ko kifta idan da ya kaɗa ya jijiyoyin da suke a murɗe sai walƙiya suke, gaba ɗaya sun ƙara fitowa sun yi ruɗu-ruɗu. Zuwa wannan lokacin zuciyarsa ta farfasa ke ƙirjinsa ne ciccira. Sai ciccira yake alamun abubuwan na shirin taso masa. Suna haka jakadiya ta iso, janye fuska mai martaba ya daga Hamud ɗin. Ko da wani lokaci karan su baya kwashewa lafiya, bai san dalili ba shi kam. Jakadiya, a sirrita yarinyar nan, fyaɗe ya kamata a duba idan akwai rauni a jikinta, a ƙasa ƙafarta duka biyu akwai rauni mai alamun ƙuna ce. Zan tura a kawo likita ko kuma a kai ku asibiti. Na baki izini ajiye duk abin da ke kula da ita sosai, don kuwa matar Hamud ce, ita ce wadda Hamud zai aura. Daga yanzu zuwa lokacin da za ta samu sauƙi. Zubewa ƙasa tana ce mai, na yadda na kuma bi umarninka. Shi kuwa Hamud siririyar dariya yanzu kuma wacce har ta bayyana da sautin muryarsa da babu wanda ya taɓa jinsa a duk faɗin duniyar nan. Shi kanshi ba zai ce ga aman sautin dariyar tasa ba saboda bayi yake yi ba. A ransa ya ce, here we are at last. Dama na san da manufa aka yi dukkan wannan shirin. Gidansa ɗaya kawai ya ɗaga, har lokacin murmushi bai bar fuskarsa ba. Mai martaba ya ce yana kallon jakadiya. Ɗakin da ke kusa da nasa zaki gyara mata, ai ɓarnarsa ce, idan mun gama gyara ta sai su yi tare. Har lokacin bai ce komai ba sai murmushi. Haka mai martaba ya fice ya bar shi a tsaye. Jakadiya ta hau gyaran ƴar shara da har lokacin kuka take yi. Tana yi tana mata sannu saboda yanayin tausayi da take bata a ranta. Tana ta tsinewa Hamud akan bakar halayyarsa mara kyau. Ya jima sosai tsaye yana karewa ƴar shara kallo. Tunda yake tsanar mutane bai taɓa tsanar wata halitta sama da wannan halittar da ya zata a bar tausayi bace ba a da. Da jin sautin kukan nan nata gwanda sautin kukan mutuwarsa. Ya tsani munafiki, baya son munafiki ko nan da can. Me ya mata? Wace ce ita? Za ta ɗanɗani kuɗarta ne a hannunsa tabbas. Musin ne ya zo ja hannunsa suka bar ɗakin kai tsaye gidan suka bar ya ja shi suka je gidan su Musin ɗin. A take ya rubuta masa tun farkon ganinsa da ita da kuma abin da yake zargi zuwa yanzu. Nisa Musin ya sanna ya fara magana a hankali. Ban sani ba ko abin da kake tunani hakan ne, amma bana so ka yanke wa yarinya hukunci abin da ba shi kenan ba. Wannan zargi kai kake, amma babu da tabbacin cewa haɗin baki ne. Abu ɗaya na sani a cikin biyu, ko dai hakan take haɗin baki ɗin ne kamar yadda na kace ɗin, ko kuma ina ga an yi sara ne akan gaba. Cikin fusata ya so magana irin ta kurame a ransa a ɓace. Musin, ni ba yaro ba ne ba, na san sarai me suke nufi da ni. Ta yaya wannan yarinyar duk inda na bi ce ita ma nan take bi? Me zai sa zama na sai me yasa zai zama na sai ni kaɗai? Sun yi amfani da halina da suka sani na tausayi da tausayi na suka yi amfani da shi suka cutar da ni. Kai ma ka yi tunani mana. Ina iyayen yarinya? Daga faruwar abu sai zancen aure. Kaji sun tambaye ta danginta ne, ko kuma kaji sun tambaye ta wani abu da ya faru a tsakanina da ita? They use me suka cutar da ni. Gaya min idan kaji sun yi wata magana da ke nuni da cewa ba su san komai a kanta ba. Ka duba fa ka gani Musin, a wurin da na same ta ita kaɗai ba kowa. Jinin da ke fita a jikinta is not real.
They plan everything, they set up me. Ya ƙara shi magana da hawaye a idanun shi. Jinjina kai Muhsin yayi. Yanzu na hango abin da kake hangowa, Hamud. Yanzu na harbo jirgin, tabbas shiri ne, amma ya za mu bullo wa lamarin? Da hannaye sai ci gaba da amfani da sign language ɗin wurin yi masa magana. Sun riga da sun je sun gaya mami. Na sani, ban san me zan ce mata ba yanzu. She will not listen to me. Please, Muhsin, help me out. Rungume sa dan uwan nasa yana petting bayansa a hankali. Calm down mana, Hamud, komai zai zo ya wuce ne kamar yadda na baya suka wuce, kaji. Shi dukkanin suka sai sauke ajiyar zuciya da Muhammad ke cikin jin zafin zuciyar tasa. Wannan kenan. Gabaki ɗaya kan Hafsat ya ɗaure, ba za ta manta me ya faru da ita ba, ita da wayannan gayin ba. Lokacin da take ƙoƙarin tserewa sai kafafunta suka gaza. Ƙunar da ke kafar ta yi tsananta azaba, hakan ne tilasta mata tsayawa tana mai da numfashi har suka cin mata. A lokacin ne ogansu ya musu umarni akan su bare masa ita. Haka suka dinga janta, suka dinga jan kayan jikinta har suka yi nasarar raba ta da zaninta da hijabinta, suka kuma yaga mata rigarta. Ta yi yawo ƙoƙarinta ta ga cewa ta ƙwaci kanta, amma haka suka daddage sai da suka raba ta har da pant ɗinta. Sai suka yi rashin sa'a tana period. Baya ga haka kuma ya balle mata tamkar ruwa saboda tsananin firgicin da take ciki. Ogansu da ya ji haushin haka sai ya ce shi ba ƙazami ba ne ba, ba zai yi amfani ba zai yi ba, amma gurin da ta saka shi su dakaɗa mata shegen duka. Wannan ne abin da ya ƙara haukatar da ita. Dan ko ta sha duka sanda suka ga ba ta iya koda daga kafar, sannan suka tsere suka bar ta a gun tsirara. To me yasa waɗannan mutane masu magana daban suke cewa wani ya mata fyaɗe? Ita babu wanda ya mata fyaɗe. Hasali ma a fuskar wanda suke alakantawa da fyaɗen bata taɓa ganin sa ba. Don har ga Allah sanda ya je gunta bata ga fuskar sa ba, bata san me take yi ba. Shin me ke faruwa da ita ne a rayuwa? Su waye a nan kuma waye ya kawo ta nan ɗin? Wannan kenan. Lokacin da Hamud da Musin suka zo wurin mami, sun jima a zaune kafin ta fito. Bayan sun ga yadda ita ta amsa, sai kuma suka shiru. Sai daga bisani Musin ya gyara zaman sa ya kwashe komai ya gaya mata yanda ya faru da yanda abubuwa suka juye. Kallon nutsuwa ta yi masa, sannan da yake matsalar da iri ɗaya ce da Hamud ɗin, suna ji amma ba sa magana, sai ta shiga mayar masa da sign language cikin faɗa. Shi shi kaɗai ya fi kowa yawan maƙiya a masarautar nan. Idan ba shi ba ne ba, yayi me na kai ta ɗakin sa? Idan taimako yake so ya kawo ta guna mana, ko ya kai ta wurin da ya dace, ya kai ta asibiti mana, ko ya kira 'yan sanda. Yana da ikon isa da matsayin da ba wanda zai tunkare shi akan yayi ƙarya idan ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan. Ina goyon baya mai martaba, hukuncinsa daidai ne, tabbas sai ya aure ta. Tana ƙara shi magana ta miƙe zuwa cikin ranta a ɓace. Miƙewa Hamud ya lumshe idanunsa. Banda mahaifiyarsa ba zai taɓa jurar fushinta akan saɓawa a kansa ba har abada. Musin da azama ya miƙe ya riƙe shi, amma sai zame hannunsa ya soma aikin da ya saba, wato gudu yana zuwa ɓangaren sa. Gaba ɗaya ya umarni akan a sallami hadimansa, baya buƙatar aikin a ransa, yana nazarin yadda zai yi da wannan wawuyar yarinyar. Sai ta yaba wa aya zaƙinta, sai ya wulaƙanta ta asalinta in dai sunansa Hamud ne. To kai tsaye ɗakin da aka tanada domin ta ya shiga yana mai banke ƙofar da iyakacin ƙarfinsa. Idanuwan suka sarƙe da juna, a take jikinta ya soma ɓari, tana zaune a saman gado. Ta takure wuri ɗaya sai rarraba ido take. Ya fi mintuna 10 a tsaye yana kallon ta, bai ce mata komai ba. Sai da dan kanshi ya gama tunanin da yake yi sannan ya juya da zummar barin ɗakin. Abin da ya ji waje daga waje ya dakatar da shi a ɗan laɓan da ke tsakanin wajen ɗakin da ɗakin. Bari, bari, bari Prince, bari Prince Mood, Prince Mood, an ji haushi. A yanzu an ce ko sarki ma ya ji komai. Jakadiya ta tabbatar wa sarki wannan yarinyar ɗan hannu ce, ciki ne suka je suka zubar, ya zo da gaddama. An ce tutse yarinya aka yi ta faɗi gaskiya akan dama saurayinta ne suka je a zubar da cikin da ya mata. Shine fa aka samu matsala sai ya ɗauko ta ya kawo ta nan, bai san asirinsa ne zai tonu ba. Dariya ɗaya ta ce, da ba sun ce aure za su masa da ita ba, to yanzu na ji an ce sarki ya ce a kore ta tunda abin haka ne. Ya zata haƙƙin ta ya ci da zai ɗaura auren su, yanzu kuwa kora ce. Tafawa suka yi, baki ji yadda na tsani yarinyar ba wallahi da aka ce zai aure ta. Na ce su kurma an iya zaɓe, wannan yarinyar kyawu kamar aljana, shegiya sai gashi. Yanzu da na ji labarin za a kore ta sai wani sanyi ya mamaye ni. Dan ko ni wallahi ina son sa a haka. Duka ɗaya ta ɗaka mata a cinyarta. Banza, ya fi ƙarfin ma'aikata da bayi. Ki kama kanki. Bai jira sun ƙara wata magana ba ya fito daga ɗakin. Yau ma kamar kullum bai ko kalle su ba ya shiga ɗakinsa, jikinsa a matuƙar mace. Wai me ke faruwa ne? Menene gaskiyar maganar mutanen nan? Su kuma manyan munafukai. Ya yake jin maganar tana juyawa ne upside down?
Miƙewa ya yanzu da masa sarfa ya sako ƙasa ya nufi motarsa, bai ko nemi Musin ba, don kuwa ya ga motarsa. Askwane ya nufi gidan Uncle J. Tunda Anti Bara ta ji tsayuwar motar da gudu, ta san ɗan kurma ne a gidan yau kamar yadda take kiran shi, don haka hakan da azama ta juya daga falo zuwa ciki. Uncle J, ba zan iya da rigimar kurma ba, na ji tsayuwar motarsa na kuma ji gudunsa, don Allah ka tashi ka je. Ɗago kai ya kalle ta yana murmushi. Dama na san zai zo, ban tsammaci zai zo yanzu ba ne ba. Musin murmushi ta mayar masa. Amma lafiya dai ko? Ba lau ba dai, Mood ne ba shi da wayo ko kaɗan, duk abin da zai yi sai ya saka rashin wayo, sai uban zurfin ciki da muskilancin tsiya. Tana kallon sa har ya kai aya, nisa ta ce, ka saurare shi yanzu tunda ya zo mai magana daga baya. Miƙe waye. No wife, a gaban ki za mu maganar, mu je kawai. It's good kina wurin with us our boosting ideas, I believe abubuwan za su je mana da sauƙi. Ba musu suka fita a tare, hannayen su sakale da juna. A falo suka same shi har ya shigo yana zaune akan sofa. Ya sun koyar da kanshi, hannayensa duka cure a cikin sumar kansa. Gaisa suka yi da shi da yarensa, sannan ya miƙa wa Uncle J duk abubuwan da suka faru a rubuce a takarda, har gulman da ya ji ma'aikatan da ya ce a kora suna yi. Ga alama bai isa ya ce a yi ba a yi ba a yanzu. Tare da Bara jiya ya zauna suka karance takardar tas. Kallonsa ya sannan ya ce, na je gidan da safe gun mamanka, ta mun bayanin farko akan yadda ka shigo da ita da kuma yadda magana ta ƙara juyewa akan na ciki. Sai dai sarki bai yarda da maganar jakadiya ba kamar yadda ka ji ana tsegumi. Hasali ma ya kashe wannan magana. Abu ɗaya ne ya dai kafe akan sai ka auri yarinyar nan ranar Juma'a. Da sauri ya ɗago ya kalle su cikin yare irin nasu na kurame, da tsananin ɓacin rai ya soma magana da hannayensa. Wannan karan har kansa da wuyansa motsi yake yana ta yi tamkar zai tashi sama. Sai da ya lafa sannan Uncle J ya kalli Bara. Bara, me yake hasashe? Daga sai ke ba abin da muke zargi akan haɗin baki ne da yarinya, haka ke ma kike zargi? Dan shiru ta na wani lokaci kafin ta nisa ta ce, kaso 75% a cikin 100 yana nuni kai tsaye da cewar haɗin baki ne, musamman idan aka yi duba da yanayin yadda al'amura suke tafiya a cikin fada tsakanin Mud da sauran 'yan uwansa, kai har ma da mahaifinsa da ya haife shi a cikinsa. Na biyu kuma ita yarinyar bata Musa akan dukkan abubuwan da ake cewa ba, alhalin ya tabbatar mana da cewa ta gan shi sanda ya je ɗaukan ta. Har tashi ta yi sai kuma ta kasa. Kaga nan ya dace ta kare shi idan har taimakon da ya mata ya kai mata a matsayin taimako, ba wai sharri ake kulla masa da ita ba. Abu na biyu kuma shine kaso 25% a cikin 100 suna nuni da cewa faruwar komi coincidence ne aka samu kawai. Duba da irin wautar da ya, me yasa sanda ya ɗauko ta bai zo nan gidan ba? Me yasa bai je gurin Musin ba? Shin me ma ya hana shi zuwa gun mami ko ya sanar da ita a waya? Wannan zargi ne da ba zai gogu ba, musamman a idon fada. Domin ku sun tabbatar cewa ƙarfe 2 ya wuce sanda ya shigo da ita. CCTV ma ya shaida haka. Baya ga haka ga jini, ga jini kuma ban san yaya zai faru ba su kulle sharri irin wannan ba. Hada fake jini. Kaina na kullewa sosai. Ta ƙara shi magana tana mai jingina bayanta da bayan kujerar. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.